Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Badakala kashi na 45. Girgiza kai yayi cikin sanyin murya ya ce, "A'a, ba ya Ammar ba, saka min wani sunan na daban." Sai da ta jujjuya matsakaitan idanunta ta ce, Kamar wane kenan kake so?" Murmushi ya mata ya ce, "A ganin ki wane sunan na cancanta? Ni dai kin ga na baki sunan duniyata saboda kin zama duniyar tawa. Ni kuma fa me na zama naki?" Sai da ta ƙara riƙe ƙugun shi da kyau da hannayenta tana kallon ƙasimbar shi, sannan ta ce, "Ni ma ka zama duniyata, kai ma ka zama duniyata, sabuwar rayuwata kuma farin ciki na." Raba jikin shi yayi da nata, ya ɗan tura ta gefe, ya kura mata ido, kallon ta yake kamar zai haɗiye ta. Dogon wandon jeans blue da dark da riga blue light mai hannaye iya damtse, dogayen takalmi baƙaƙe, sai yar gajerar kwalliya da ta yi. Juyawa yana zagaya ta don ganin ta da kyau. Masha Allah, duk da tana da gaba sosai, amma kuma sama suke can makale da ƙirji. Bayan nan kwam tubarakallah, yau da ta saka wando ya zauna mata daram a kansu, sai abin ya bayar da citta. Kiran sallah a masallacin da ke jikin gidan nan ne ya sa shi bari na dawo daga masallaci, ina nan tare da ke, sai la'asar zan fita. Ban ɗakin ta ya faɗa, ya yi alwala, ya fito gabanta ya tsaya yana danna mata wata mahaukaciyar sumba a goshi, sannan ya ce, "Sai na dawo." Tare suka fito daga ɗakin, shi ya fita, ita kuma ta zauna zaman jiran nashi. Tunda Ummi ta shiga ɗaki bata sake fitowa ba, har asibiti ake ta kiranta, wasu ƙananan ma'aikatan na tambayar ta kan wani abu idan ya shige musu duhu. Har aka yi sallah azahar aka gama bata fito ba. Damuwa da halin da take ciki yasa Zaituna shiga ɗakin ta don ta gani. Da sallama ta shiga, Ummi kuma na ji bata amsa ba, don haka bata shiga ba, sai ta tsaya daga ƙofar ta ce, "Ummi Ammar, kina lafiya? Na ga har an yi sallah kuma baki fito ba." Tasowa ta daga inda take ta zo ta buɗe ƙofa, kallon kallo suka yi sai yanayin damuwa tare da ita. Cike da kula ta ce, "Umman Ammar, lafiya ko ba kya jin daɗi ne?" Sai da ta rufe ɗakin ta fito ta fuskance ta, sai kawai ta ɗauke ta da wani irin wawan mari. Dafa kunci ta lokaci ɗaya ta saki ƙara. Zainabu da fitowar ta kenan daga sallah ta ji saukan marin, da sauri ta matso tana kallon su da mamaki. Nana ma da ke kan ajiye abinci a tebur ita ma kura musu ido ta yi. Inna ma saukar marin ta ji ta tsaya ba tare da ta bari ta ɗadago ba. Ummi ta nuna ta da yatsa ta ce, "Wannan shine abin da ke faruwa, ba na son munafinci da iya yin tsiya." Tsaki ta bita da harara ta fita harabar gidan. Zaituna da ta kasa haɗa ido da ita sai da ta ga fitarta ta fita a guje ɗakinta. Inna ce ta bi bayanta har ɗakinta, tana zuwa ta same ta ta zauna kusa da ita ta ce, "Amarya, ki haƙuri, haka nan zaman ya gada dama, in dai an ce zo mu zauna to sai kuma an ce zo mu saɓa ni." Sai da ta share hawaye sosai ta kalli inda ta ce, "Ba komai inna, ni ai ba baƙuwar zafi ba ce, kawai ki kwantar da hankalinki." Murmushi ta ce, "Haka ne amarya, Allah ya baki haƙuri da juriya, insha Allahu za ki zama fitilar gidan nan da za ta haskaka kowa." Murmushi ita ma ta ce, "Amin inna." Tashi ta ce, "Ni zan koma wajen aiki." Za ta fita dab da ƙofa suka haɗu da lieutenant zai shigo, gyara mata yayi ta wuce tana mishi sani da zuwa. Amsawa ya da mutuntawa kafin ta fice shi ya shigo. Da kulawa ya kafe ta da ido ganin kamar ta yi kuka ya ce, "Lafiya amaryata, me ya same ki?" Da murmushi ta ce masa, "Sani da zuwa, amma yana ya na ganka a wannan lokacin?" Matso da ita ya gaban shi yana shafa fuska ta ce, "Me ya same ki Zaituna?" "Ba komai fa," ta faɗa tana neman zillewa. Sake riko ta ya ce, "Ni fa ba yaro bane, kin san da haka?" Kallon shi ta cike da ya mutsa fuska ta ce, "Ciki na ne yake dan min ciwo, amma kuma yanzu ya daina." "Kin tabbata ya daina?" Cike da tabbatarwa ta ce, "Ya daina." Sakin ta ya nufi wajen wata drawer don ɗaukar abin da ya kawo shi. Bayan sallar la'asar ya gama shiryawa zai je gidan gonar.
A falo ya same ta da wayarta a hannu, yana zuwa ya sunkuya sumbaci bakinta ya ɗago. Kallon shi ta yi ta ce, "Sa har ka shirya?" Sai da ya shafi kuskasun bashi ya tsaya da kyau gabanta ya ce, "To yaya, na yi kyau ne?" Sai ta yi mishi da hannu alamar tabbatar masa da haɗuwarsa. Ta ce, "Ka haɗu ba kaɗan ba, sai fatan Allah ya kaɗe idon makiya a kanka." Murmushi ya mata ya juya ya ce, "Sai na dawo." Miƙewa ta yi ta bi bayan shi har bakin ƙofa, sai da ya sake ya rungume ta sannan ya juya zai fita, sai kuma ya tsaya ya juyo. Kallon ta ya ce, "Kin kira Kankana ne tunda ta tafi?" Sai da ta ɗan buɗe baki ta ce, "A'a, me yasa?" Ya tambaya yana kafe ta da ido. Sai da ta turo baki ta ce, "Ya amma ƙaryata ni fa ta yi gaban mutane, bayan kuma na san ba ta son tafiya." Sai da ya wani tattausan murmushi ya ce, "To sai me? Ki kira ta ki ji ya take, kin ji ko?" Yana faɗa ya fita ya barta ciki. Ta dawo ta ɗauki wayarta ta zauna ta kira 'yar uwar tata. A lokacin ba ta tunanin ganin kiran Amna, amma sai gashi ta gani. Da farin ciki ta ɗauka ta kara a kunne ta ce, "Ban yi tunanin za ki kira ni ba." Daga ɓangaren Amna ta ce, daga kwance Amna ta ce tare da yin murmushi ta gyara zama tana faɗin, "Kamar yanda na san ki ba, faɗa mini ya kike?" Bata tsaya dogon tunani ba ta ce, "Lafiya ƙalau, amma akwai matsalar rayuwa ta ni da Anti Aisata." Dariya Amna ta ce, "Shi ya sanya na hana ki tafiya, don na san babu yanda za a yi ki ji daɗin zama da ita." Hamna da ke kwance a gado ta ce, "Manta da ita kawai, zan yi maganinta. Faɗa min ya kike?" Sai da ta sauke numfashi ta ce, "Lafiya ta lau." Daga ɓangaren ta murmushi ta ce da farin ciki ta ce, "Ban san ya zan kwatanta miki irin farin cikin da nake ciki ba. Ina cikin farin ciki sosai, rabin jikina." Da mamaki Amna ta ce, "Da gaske? Amma fa Amna?" Dariya ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi zaki yi mamaki idan kika ga yadda muke zaune da shi." Zaune ta tashi ta ce, "Amna, anya kuwa kamar ya koya miki son shi ko?" Cikin murmushi da ya subuce mata ta ce, "Ƙwarai kuwa rabin jikina, don nima ina son shi." Kamar sukar mashi ta ji a zuciyarta, tsam ta yi kamar za ta saki wayar zuciyarta sai da ta buga saboda jin abin da ta faɗa. To ita meye makomarta kenan? Tana ɗauke da banzan cikin shi fa, ba zai yiwu ba gaskiya. Dole ta yi gaugawar tsayar da wannan abin haka, ba za ta juri jin wannan kunyar ba. Jiki a sanyaye Hamna ta amsa mata da, "Abun mamaki, na ɗauka za ku jima ba ku saba ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma haka." Hamna ce ta ce, "Amma dai kina shan duka duka da rashin kunya ko?" Dariya ta sosai kafin ta ce, "To menene? Bare ma duk babu waɗannan abubuwa a tsakaninmu." Fira sosai suka yi cike da kewar junansu kafin daga bisani su yi sallama. Ammar ma fitar shi wajen lieutenant ya je, shi kadai ya samu kan makeken lassausan kafet kishingiɗe cikin ƙananan kaya yana shan iskar mangwaro da ke kaɗawa. Zaunawa ya shi ma yana faɗin, "Abba, barka da hutawa." Zaune ya tashi yana faɗin, "Har ka iso?" "In Abba," ya faɗa yana ɗaukar roban ruwa ya ɗaga kai yana tsiyayawa ya sha. Sai da ya gama ya kalle shi ce, "Abba, kace na zo lafiya dai ko?" Tankwashe ƙafafu lieutenant ya kalle shi a nutse ya ce, "Ammar, ina so ne na sani meye matsalar ka a rayuwa?" Da daga kai ya kalle shi ido cikin ido kamar mai son fahimtar wani abu, sai kuma ya kawar da kansa ya ce, "Soyayya da kuma ƙauna." Mamaki ne ya cika shi sosai na abin da ya faɗa. Kallon shi sosai ya ce, "Ban gane ba." Murmushi ya ce, "Ba zan iya cewa komai ba Abba, ka yi tunani ka fahimci abin da nake nufi, amma ka sani na yi jarumta sosai da har ban iya gallabar ku ba. Yara irina da suka rasa abin da ni na rasa, wasu sukan kashe kawunansu, wasu sukan kashe yan uwansu da ake nuna musu fifiko a kansu, wasu kuma su faɗa shaye-shaye da tunanin samun mafitar matsalarsu, wasu suna zama 'yan ta'adda ko kuma su fi ƙarfin iyayensu, wasu kuma a wayi gari su ƙi iyayensu su tsane su, idan sun girma za su iya mantawa da su suma. Abba, duk abu ɗaya yakan iya jawo wannan matsalolin rashin samun kulawa daga iyaye da suka haife ka, wanda ma ba sa ganin su a doron duniya ya suka karata, bare kai da kake ganin su kuma sun yi watsi da kai." Wuri ɗaya ya kafe da ido yana kallo da daskarewar tunani ta yanda baya tuna komai a kwakwalwar shi. Jin shirin yayi yawa yasa Ammar kallon shi.
Murmushi ya ganin yayi kamar gunki, ya riko hannun shi suna haɗa ido ba tare da ya daina murmushi ba. Cikin rawar murya mai kama da ta kuka ya ce, "Abba, ka daina kira na da ɗan iska, bana jin daɗi, bana son kana hantara ta, musamman a gaban mutane. Ina so ka dinga sa mini albarka, kana mini addu'ar alkhairi." Sakin hannun shi ya sunkuyar da kai, siraran hawaye ne ya ji sun taho mishi, hannu ya sa ya share, ya ɗago ya kalle shi. Tausayin shi ne ya kama shi sosai, sai kawai ya zura hannu ya dafa kan shi, sake kallon shi yayi, sai kawai zuciyar shi ta karye, ya fashe da kuka. Cikin tashin hankali ya matso kusa da shi ya fara share mishi hawaye yana faɗin, "Kai lafiya? Miye na kuka kuma? Ya haƙuri mana, kaji na daina daga yau, ba zan sake ba." Hannayensa ya sa ya rufe fuskar shi, ya kwantar da kanshi kan kafaɗar lieutenant. Daddaba shi ya fara yana rarrashi, da ƙyar ya tsagaita da kuka, amma bai ɗaga daga kafaɗar shin ba. Sun jima a haka kafin ya tashi zaune suka fara hira sosai. Suka ji daɗin wannan lokacin saboda hirar fahimtar juna suka yi. Hatta kai ta kawo lieutenant yana sanar da shi harkokin shi na yau da kullum. Karatowar magariba ta sa su ɗaukar makullan motocinsu suka bar wurin. Bayan wata 3 rayuwa ta yi daɗi sosai a ɓangaren Ammar da Amna. Zama suke na fahimtar juna da girmamawa. Duk da kalmar su bata taɓa shiga tsakaninsu ba, amma wata kalmar idan ya zage damtse ya mirgino mata ita kanta har kasa ɗauka yake. Babu kasawa a salon kulawar da yake nuna mata, haka kuma babu kasawa a salon muguntar da yake mata. Za mu iya cewa soyayya ce da kuma wahala. Yanzu haka har ta saba da muguntar shi. Ba wuya zai kai mata kulli da ko zagi, kuma a take a wurin zai ce ta yafe mishi. Don haka ba ta sa wannan a matsayin abin damuwa ba. Yanzu haka Allah ya azurta su da samun karuwa, ya rubanya kular da yake mata, shi ya sanya ya daina taɓa lafiyar jikinta, idan dai ba kashe arna yake ba, wanda baya wasa da kashe su. A ɓangaren Abba ma yanzu komai yayi daidai. Aiki kam lieutenant shi ke abinsa, amma kasuwanci kuma duk ya damƙa ragamar hannun Ammar da Amar. Shi ma kuma Amar yana ganin tashi kalar cutar, sai dai kuma shi ma ya saba kamar yadda matar shi ma ta saba. Jamila ta gama kosawa da halin da matar yayan nata take mata. So da dama idan suka haɗu sai ta dinga mata shagube da jirwaye mai kama da wanka, tana ninke ta ta baibai da wasu maganganun da bata iya gane su ba. Ga Huda da take ta ƙoƙarin tusa ta a gurin mijinta koyaushe, tana hana su sakat ba dare ba rana. Gashi shi kan shi Jibril ɗin ta fahimci ya ɗan canza daga yanda yake, sai dai har yanzu ta kasa tambayar kowa, sai kunsar bakin cikin ta take ita kaɗai. Amma yanzu kam dab take da ta yi magana don abin ya gundure ta. Hankalin Ummi ya tashi sosai ganin har an ja watanni ba a maganar dawowar Hamna gidan. Hakan ya sa kawai ta shiga ta fita har sai da ta kasance ɗaya daga cikin wanda za su tafi information a France na wata 6. Ta yi murna sosai, don haka ta kira Hamna ta faɗa mata komai. A wannan rana ba su kwanta ba sai da Hamna ta samu mafita kan yadda za ta yi ta bar gidan nan, ba gidan kaɗai ba, duka garin. Don ita kanta tana son ta tafi kafin cikin ta ya shiga wata na 5 har a gane halin da take ciki. Gashi masifar Aisata ta ishe ta, jarabar yau daban ta gobe daban. Uba kuma ba mai zama gida bane ba, ko yana garin ma sai ta kwana ta wuni ba su haɗu ba ko a tsakar gidan. Ikon Allah, ko da ta faɗa ma Gambo tanti Gishata, ƙanwar Ummi, take take neman alfarma ta je Agadas. Asalin Ummi, in ba ku manta ba, ta dinga kwana a gurinta saboda mijinta baya nan. Girman Ummi da kuma kimarta na yadda ta reni yaran yasa bai iya mata musu ba, yace ya amince ta tafi, amma kar ta bari Hajiya ta ji don za ta yi faɗa. Daɗi sosai ta ji na barin tan da yayi, da kanshi yasa direba ya ɗauke ta sai Agadas, inda suka haɗu da Ummi. A nan ita ma da shirin tafiyarta. Gishata ta yi mamakin ganin su lokaci ɗaya, bata sare ba sai da Ummi ta ce, "France za mu je." Tambayar su ta yi, sai Ummi ta ce kawai ta yi haƙuri, idan sun dawo za su faɗa mata, amma ta musu alƙawari ɗaya shine ko wani ya tambayi Hamna kar ta nuna ta san inda take. Sannan ita ma Ummu ba ta so kowa ya san ta zo. Hankalinta ya tashi da tunanin abin da ke faruwa, amma sai Ummu ta ce ta yi alƙawarin faɗa mata Komai idan suka dawo. Sannan kaɗai ta ɗan natsu tare da musu fatan alkhairi a sanda jirgin su zai ɗaga, wanda hatta passport da visa duk Ummu ta ɗauki nauyin su a kanta. Ta san kuskure take aikatawa, amma ta riga da ta bar gini tun ran zane. Gashi dalilin kuskuren da ɗanta ya aikata yau, ta wa mijinta ƙarya cewa wata 4 za ta yi. Don farko bai so tafiyar ba ko kaɗan, saboda cikin da yake tunanin tana da shi. Da ƙyar ta shawo kan shi ya bar ta da ta ce wata 4 ne kawai. Gashi shi ma dalilin ƙaryar da ta yi mishi har sai da ya faɗa wa Alhaji ya ma Hajiya magana kan a barta ta tafin. Ita kam yau ina za ta saka kanta ne? Tafiyar Hajiya Saudiya abubuwa sun rage yanda kowa ke abin da ya so. Alhaji dai dama ba mai zafi bane ko tsanani, shi kai ko faɗa ma da wuya kaga yana yi wa mutum. Mafi yawan lokuta ma ko ya wuni gidan zai wuni a cikin jardin garden ne ko kuma wajen wasu harkokinsa na daban. Amma yau da ya zama za ta dawo, duk sai jikin kowa ya sanyi. Masu girki sun baje bajintarsu duk don su faranta mata, sai dai duk da haka sun hada da addu'a kan Allah ya sa ta so abin da suke mata ba tare da ta yi korafi ba. Ta farka ne saboda fitsarin da ya cika mata mara. Zaune ta tashi cike da kasala kafin ta yaye zanin rumfar da ta sauka ta shiga ban ɗaki, sai da ta runtse ido saboda zafin da take jin sadda take fitsarin. Tana kammalawa ta ƙara ruwa da na ɗumin da take ajiya kafin ta fito. Sai lokacin ta iya jin sanyin da ke akwai, wanda hakan ke nuna lokacin sanyi ne zai yi. Sake komawa ta kan gadon ta kwanta, ta ja zani ta rufe ruf. Har za ta gyara kwanciya ta ji ya jawo ta jikin shi, ido rufe yana faɗin, "Me za ki yi da abin rufa ganin bayan gani ni ne gadonki kuma abin rufarki?" Tashi ya yi mata rumfa, ya haɗa goshin shi da nata yana kallon idon ta, ce, "Kina lafiya duniya ta?" Sai da ta sakar masa murmushi tana limshe ido ta ce, "Lafiya ta lau duniya ta, bacci kawai nake ji, yaron nan naka baya bari na bacci saboda yawan tashi fitsari." Dariya ya mata ya ce, "Ki bar shi, lokacin shi ne yayi. Idan kuma kina so, idan kina jin fitsarin ki dinga tashi na sai na tsotse maki shi." Cikin dariya ta yamutsa fuska ta ce, "Ta yaya?" A hankali ya fara yin ƙasa yana ɗaga rigar ta sama da ke iya gwiwanta yana faɗin kamar haka. Sai da ya tabbatar ya cire rigar daga jikinta da wandon rigar, zanin rufar da ya ja musu ruf, yayin da ya fara bata kulawa yana tsotse mata fitsarin tas. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama rikita mata lissafi yana neman gangarawa. Allah ya sani baya gajiya da ita, sai dai duk da haka bai iya manta daren farkon shi da yar uwarta ba. Wannan daren na musamman ne a wurin shi. Amma Amna fa ba baya bace ita ma wajen gamsar da shi kamar yanda yake so. Jin yana saisaita manyan kayan zai tura su babban birni yasa ta ɗago da kan shi ta kalle shi cikin shagwaba ta ce, "Ya Ammar, bacci nake so na yi fa." Sai da ya sumbaci kumatunta tare da saka mamanta a bakin shi ya ce, "Ai shi salon yaƙi iri-iri ne, wani magaucin naka zai fi kyau kai masa shigar dare, wani kuma shigar safe ta dace da shi yanda za su ga juna ga daga. Ina so na kashe maƙiyina ne wanda suke son mini kutse a cikin dare saboda tunanin bacci nake a wannan lokacin." Bushewa ta da dariya ta ƙara jawo kanshi ta ɗora bakinta kan nashi ta ce, "Kai na musamman ne jaruman mijina." Hana bakin ta yi ta shiga tsotsa tana wasa da harshen sa yanda ta san ya fi so. Numfashi ta sauke mai ƙarfi tare da sakin bakin shi saboda yanda ya shigar da kanshi jikinta yana fara harkarta. Ta kalle shi ta ce, "Ya Amar, ina son zama da kai. Na fahimce ka mijina. A baya muna maka kallon wani mugu, ashe duk don ba mu zauna da kai bane. Ka yafe mana don Allah, ina son ka sosai." Wani ƙarfi ne ya ji da ya sa shi ƙara gudu da auki abin da yake yi. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da aiki tuburan. Sai da ya yi lakwas kafin ya saka harshen shi cikin kunnenta yana ɗan wasa da shi ciki. Ya jima yana mata haka har bacci ya fara ridarta. Ta ji ya ce, "Ni ma haka ina son ki, ni naki ne ke kaɗai, kamar yanda ke mata wace ni kaɗai."
Amna, ko bayan raina za ki ci gaba da zama tawa. Idan kuwa wani ya yi ƙoƙarin raɓar inda kayana suke, to wallahi zan yi fatalwa na addabi kowa. Ke ba wai ke da shi, hatta wanda suka halarci ɗaurin auren ku sai sun shiga 3,000, kin ji ko? Bushewa ta yi da dariya sosai, ta ture shi daga jikinta ta tashi. Ban ɗaki ta shiga ta haɗa ruwan ɗumi don yin wanka. Yana shigowa ya gani ya ce, "Ruwan zafi a wannan lokacin? Kina matar soja kina jin sanyi?" Juye ruwan ya yi a banza, hakan ya sa ta ja baya ta ce, "Allah ya Ammar, ba zan iya da su ba, sanyi nake ji sosai." Jawo ta yi da tsiya ce, "Ai sai ta yi ko ba ta so." Da ƙyar da lahaula ta ɗan yi wankan sama-sama mai haɗi da alwala. Tana idawa ta miƙe za ta jawo tawul ta fito, ta bar shi ya riƙe ta. Sai da ya tsaya da ita gaban dogon famfo ya kunna musu ruwa, sai da ta zabura za ta ja baya ya riƙe ta, rungume ta a jikin shi. Tun daga saman kai har ƙafafu ruwan ke saukar mata, haka yasa ta rirriƙe shi gam, ta danna kanta cikin ƙirjin shi, sai numfashi da take ta yi a hankali baki buɗe. Sai da ya tabbatar ya gama abin da yake kafin ya ɗaura towel a ƙugun shi, ita kuma ya sumgume ta hakan ya fito da ita ya ajiye ta, yayi tsaye ya ce ajiye ta ya tsaye ya ce, "Kar ki saka kaya, ina zuwa." To masu sauraro, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.